Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau insha Allah muna tafi da bidiyo mai matuƙar amfani, wanda a yau bidiyon mu insha Allah za mu nuna muku sahihiyar hanyar da zaka gano tsawon lokacin da za a ɗauka a yi hacking ɗin password ɗinka na social media ne ko na bankinka ko kuma na duk ma website da kake da shi kake visiting ko kuma kai rijista da su. Misali kamar Facebook ɗinka, password ɗinsa, da kuma kamar misali Twitter ɗinka, Instagram ɗinka da sauran duk social media da kake so. Yau insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku wani hanya za ku bi ku gane idan password ɗinku ma'ana is secure, yana da tsaron da ba zai iya hakuwa ba, da kuma idan password ɗinka yana da sauƙi nan da nan za a iya hacking ɗinsa, a yi ma illa, a yi ma sata da sauransu. So yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku inda za ku je ku gano yaya yanayin tsaron password ɗinku yake. Amma kafin nan ina roƙon idan sabon zuwa ne kai a wannan channel tawa, kar ka manta da min subscribing da latsa ƙararrawa. Idan kuma tsohon zuwa ne, ina roƙon da kar ka manta da yin comment da liking da kuma share ɗin bidiyon nan domin yan uwa su ma su amfana. So mataki na farko shine, ɗan uwa, za ka zo inda browser ɗinka take. Yanzu ni a nan kun ga Chrome nan, kuna gani na shiga ta wannan address ɗin, howsecureismypassword.net. Zan rubuta muku, za ku ga rubutun yadda za ka rubuta a gurin searching a browser ɗinka. Sai kawai ka danna search, alamar search. So wannan website ɗin da ya fito na farko, kun gan shi nan, wanda aka rubuta "How secure is my password", ma'ana yaya ainihin ingancin password ɗina ko yaya password ɗina zai iya tsira daga yin kutse na intanet ko kuma masu yin kutse na intanet. So sai ka shiga website ɗin. Kana shiga shi wannan website ɗin, abinda nake so ku sani, website ne wanda yake sahihi, yana da certificate cewar ba wai wani rukunin mutane ne suka kirkira domin su san password ɗin mutane ba domin su fi su su musu illa ba. A wannan masana ne wanda ake cewa cyber securities, ma'ana wanda suke da ilimi na tsaro na intanet, na harkokin online, su suka ƙirƙiri wannan website ɗin domin su taimaka wa mutane su san yadda tsaron password ɗinsu yake, idan suna kuskure su gyara. So shine, ba tare da ɓata lokaci ba, kana shiga website ɗin sai ka zo nan gurin da aka sa "enter password", gashi nan, kawai sai ka latsa nan. So mataki na farko, bari mu gwada muku da yadda majoratin 'yan uwanmu suka saba, shine su sa password ɗinsu da matsayin lambar waya, misali 080 kaza kaza misali. So idan ka sa irin wannan password ɗin wanda yake ga baki ɗaya lambar waya ne, so tsawon wani lokaci wannan password ɗin zai ɗauka idan mai kutse na intanet ya ɗauko kwamfuta zai yi hacking ɗin account ɗinka na social media ko na wani mu'amala naka? Kun ga me suka rubuta a nan? Wannan password ɗin da ka sa na lambar wayarka, ma'ana lambar waya da mutane suke sa, kawai sai mutum ya ce ai lambar waya ta tawa samun shine password ɗina. To a 2 seconds za a iya hacking ɗinka. Don haka idan ka ƙirƙiri Facebook ko wani social media ko YouTube ɗinka ko Gmail ɗinka, babban kuskure ne ka sa wai lambar wayarka ita ce password ɗinka. Kana gani a sakan 2 za a iya hacking ɗin wannan abin naka, a iya ma duk ɓarnar da za a yi ma, kuma shikenan. Don haka ina roƙon duk wanda ya yi wannan kuskuren ya amfani da lambar wayarsa a matsayin password ɗinsa da ya gaggauta ya cire, ya canja, ya sa ainihin password mai tsaro. Yadda ake sa password mai tsaro kuma bari mu nuna muku. Za mu rubuta muku ma a kan screen ku ga yadda ake haɗa password, combination ɗin password mai tsaro. Misali, yadda ake rubuta password mai tsaro, ana so ya kasance a ciki da harafi.
Babban baƙi na harafi, kuma ya kasance misali da ƙarami misali, sannan kuma ya kasance a ciki da alamar karan tsaye da kuma irin alamar su at da su hash, sannan kuma ya kasance da lambobi. Idan ka sa wa'innan da lambobin, za ku gani yanzu da na haɗa combination, kun ga me suka ce? Wannan password ɗin da aka haɗa wannan selecting na lambobi da password da sauransu, ma'ana wanda aka haɗa da babban baƙi na harafi da ƙaramin baƙi na harafi, sannan da wasu alamomi da yake cikin keyboard, ma alamar karan tsaye ko su karan kwance da sauransu, da kuma su at da kuma hash, alamar naira da lambobi. Wannan to password ɗin zai ɗau shekara biliyan so biliyan so uku kafin masanin kwamfuta iya hacking ɗin wannan password ɗin. So kun ga wannan abu ne mai kyau, don haka duk wanda yake so ya ƙirƙiri password ya tsira daga kutse na intanet, lallai ya ƙirƙiri irin wannan password ɗin. Gashi nan za mu nuna muku shi. So na gode sosai. Ina roƙon don Allah, idan kai farkon zuwa ne wannan, kar ka manta da min subscribe da latsa ƙararrawa da kuma sharing ɗin bidiyon nan domin 'yan uwa su masu amfana. Na gode, na Usman Fasaha, sai mun haɗa bidiyo na gaba.
Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.